Na
Shafi na 150.
150 daidai. Na.
Wannan ayar.
To.
Wa min ayatihi annaka tara.
Taral arda khashi'a. Daga cikin alamomin ƙudurar Allah akan tashin alƙiyama, za ka ga ƙasa bushe, shine khashi'atan marau. Fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. In mun saukar da ruwa kanta, to sai ka ga ainihin ta motsa, ta kumbura. A ƙarshe sai ta tsatsage, tsiro idin ruwa. Wannan haka nan za a tada alƙiyama. In an yi ruwan rayuwan ɗan adam ko rayuwan halittu masu rai ɗin nan masu motsi, to haka nan za ga ƙasa na tsagewa. Innal ladhi ahyaha, wanda iraya ƙasa bayan tana khashi'a, ya bisa hamida, la muhyil mauta. Wallahi ina da iko raya matattu haka. Mu ɗin nan ba mu da bambanci da ciyawa da tsire-tsire da itatuwan nan da suke mutu, tsire-tsire dai musamman shinkafan nan, waken nan, waye ɗin nan, hakan kwatankwacin muke, illa ruwan tashin mu ne ba a yi ba. Allah na riƙe da shi sai lokaci ya yi. Innahu, ai Allah Tabaraka wa ta'ala, ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan dukkan komai yake zai. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Na'am.
Har yanzu. Wannan shafin ne.
Me? To.
Sakin layin ƙarshe. Maganar kaifa.
Eh.
Shi ma zuwa ƙarshe.
A kai za ka je ka bi layi. Awwal ma tafqiduna min dinikum al-khushu'a. Farkon abin da za ku fara rasawa a addininku, mabiya Annabi Muhammad, tsoro a sallah. Ƙasƙan tunda khushu'i ya fi ƙarfin tsoro. E kula da imani da Allah da wane ne da khushu'i shi za a fara rasawa. Sai a dinga sallah busasshiya, ba tsoron Allah. Mutane za su shigo masallaci yadda kasan sun shiga sanima. Sai an gama ɗaurin aure za ka sha mamaki. Kayya kayya sukan manta ko dama ba su sani ba, shiru ne aka ce su yi dole, amma ana gama ɗaurin aure haka za a duwa kakakas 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 kakaman yaƙi. Ba khushu'i, ba a san a ɗakin wa ake ba. Ko ofishin kwamishina ba za a yi masa haka ba. Haya kaka muka samu ma an rabu lafiya. Yanzu to shi kenan mun sasanta, mun sasanta, daga yanzu ba za a yi kaza ba, kowa zai fita sun ita bi inda za shi, sai ya dawo gida ya dinga zuwa. Amma mu kuwa nan ɗakin Allah, hatta shiga ma za a shiga mutum ana mutum na iya zama a nan a ce mutane sun zo sallar gawa, yan suka shigo suka ga ana zaune haka ba su zama ciki. Sai su fito waje su zazzauna a nan bakin baranda su fara hira, su fara maganganu. In an musu magana, maimakon su dawo ciki abun su faɗaka, sai su tsallaka daga can waje, wasu koma wurin alwala. Kila za a ce an zo 12:30. Daga cikinsu wani zai ce ta ki zai waliyan gawa zai ce to malam akwai dai a bari a yi sallah a zahar, daga nan sai a yi masa sallah. Ce iya, to a bari, to a bari. Amma su a lokacin nan wajen yanzu sai yaushe za a sallah? Sai wajen kusan da rabi, sai wajen ƙarfe da dama na da yan matsaloli ko jin karasa su ne. To ai da na san haka ne, ni da ban zo ba yanzu sai wajen ƙarfe kaza.
To yanzu ma tun da yake haka ne, to ai ka riga ka zo. To yi haƙuri ka shigo cikin masallaci ka zauna. Ko ba a karatu, in ma ba ka son karatu, wannan karatu ka tsaya ka ji, ba dole ba ne ba. Mun san kana da malaminka, kuma malaminka da gaske malami ne. Ka shiga ciki ka yi nafila. Ɗauko Alƙur'ani ka karanta, ba zai zama ba. Ai sa za ka ga 'yan masallaci ranar Juma'a dai su sa layi su fita yawan ba su iya zama a ciki. Bai iya tasbihi ba, ya zauna ya dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bai iya ba. Bai saba ba. Ya zai saba da ita. In ka ga wani a masallaci sai ka tausaya masa, ya haɗa kai da gwiwa, ɗan dama dama ya ɗauko Ƙur'ani ya fara karatu, shi ma gajiya yake. Ba khushu'i. Ɗan kuma haka ba, ija abokinsa. Za fa a shigo wani lokacin kafin mu fara karatu na, ai akwai wanda suke jan abokansu. Ko? Ba sai ka ce wa ne ba. Iyaki a'ani. Me ƙarshe? Ismail ya ja. Eh, nan ka je sai dai koma da ke abokinsa su koma gefe. Kaji, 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 kaji. Ko na riƙe da littafi, waliyan Allah ne. Wannan riƙe da littafi, wannan littafi. Ka duba wannan asara, a ce matacce ya fi ka sanin ribar duniyar da take gaban ka. Wanda ya mutu can yana da za a bashi duniya da abun da ke cikinta, da a bashi kwana ɗaya ya zo ya ɗan ƙara aiki, zai zaɓi kwana ɗaya. Wacce duniya a baka ita ka bar wa 'ya'yanka gado, ka bar wa matanka gado, danginku su ci gado, su yi wadaƙa, su shiga su fita. Amma ga kwana ɗaya tak za a baka shi kuma ka je duniya ka ƙara, zai zaɓi duniya. Mu ko lokacin da tafiya a wofi, a maho. To hasa farko abin da za a fara khushu. Wa akhiru ma tafqiduna, ƙarshe abin da kuma daga shi komai daga nan zai. Wannan kama a ce maka sallah ce, ana farawa da kabbara harama, ana ƙarewa da assalamu alaikum. To kaga an fara zare khushu'i, to za a cire musulunci ka sai ya rage sallah ita ma kwabe ta. Mutane su zauna tamkar rayuwar dabbobi. Shi ne ainihin yake da suna khushu. Wa akhir ma tafqiduna hiya as-salat. Wa rubba musallin, sau da dama akwai mai sallah la khaira fi. Babu kwata-kwata albarka tare da shi. Wa yushiku an tadkhula masjidil jama'a. Lokaci yayi kusa ka shiga masallacin al'umma, fala tara fiha khashi'an. Duk da zai shigo za ka yi haya, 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 ba hankali, ba mai in yi tuntuɓe sannu, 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 ba haka dai, ba nutsuwa, ba komai. Bai ma san ɗakin Allah ya shigo ba. Ba ya da bambanci ya shiga shagonsa da ya shiga ɗakin Allah. Shi kenan. To,
152.
Da biyu? To, 152 wurin.
الدرجة الثالثة. الدرجة الثالثة.
Haka na ganta. Tambayar da ke jira.
Eh, wajen ne wajen ƙarshe ƙarshe.
Asalin menene ƙarshen ita kanta matsalan kenan. Babin kenan matashiya. Da aka ce hifdhul hurmati indal mukashafa. Ka ce wannan ba shi ne ba, ƙarshe ƙarshe. Wa tasfiyatul waqti min mura'atil khalqi. Tace lokaci, tsare lokaci daga halittu, daga nuna halittu na ce irin wanda sun wuce da yawa. Wata jaridu ru'yatil fadli. Mutum ainihin ya kaɗaita ganin kyauta. Duk inda kyauta ta kullo maka ka kaɗaita ta. Ma'ana ka dinga ganin Allah ne kaɗai ma kyauta. Kaga yanzu ba ka shigo sabon shekara ba, wallahi Allah ya kawo ka. Ba babanka ba, ba mamanka ba, ba sarkin garinku ba, ba kabilarka ba, ba ƴan makarantanku ba, ba taimakon kowa.
Allah ne kawai tsallako da kai. To shine mutum ya kaɗai tare nan. Riga da kake da ita ta sawa ba wani ya baka ba, Allah ya baka. Ko da yar ɗan abin da kake hawa in kana da shi, ɗan bukkan da kake kwana ka biya haya ko kai ka gina kayan ka, Allah ya baka. Dan ka ɗauka kici kicin ka ne ya baka, ba kici kicin ka ne ba, dubu ka san yi kici kicin ba su samu ba. Kila ƙarshen ta ka biya yanka, kila yanzu kila ka bi babanka. Kaga in wayo ne, ai ina kuma ƙarshen ta ɗanka yana nan yanzu ya taso kusan ya kusa shafe ka. Kaga in wayo ne ka fi shi wayo, ka fi shi sanin jama'a, amma ga shi nan bai samu ba, ya zo yana nema ya tsallake ka. Amru min Allah. Idan ka samu ƙwaya ta gyaɗa, Allah ne ya tuna da kai in an ɗauka da Hausa da ita, dama Allah na sane da kai. Allah ne ya ga wannan ƙwayar taka ce, wannan ya tsallake ta, wancan ya tsallake ta, wannan ya wuce ta, kiyashi ma ya batta. Kwatsam kai ka zo ka same ta lahiya lahiya. Allah ne ya zaɓe ka da ita. Ba ka samun ka ce wa wani yana Allah ya baka, illai ta inda abun ya biyo ya taho, to sai ka gode masa, ka roƙa masa Allah ya bashi nashi. Ai misali ba iyayenka suka halicce ka ba, Allah ya halicce ka. In ka kalli halitta ka irin halitta da zaka gode wa Allah. Iyayenka da aka damƙa musu kuma ka biyo ta musu, su kuma ka gode musu, ka ba su hakkinsu. An wasu suka yi ka ba abin da suka yi a ciki. To, as-salatu al-khashi'atu, as-salatu al-khashi'atu, sallah ta khushu'i. Ko dai mun gani a ciki. Qala ta'ala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, sallah tana hana ayyukan ki. Amma irin sallar da aka ce ai irinta, ba zan je nesan kai ka ba ba ko ma ka ɗauko ahlari lissalati nurun azim, ko fasalun lissalati nurun azim. Haka ce ba mai samun wannan nuru ɗin sai mai sallah da khushu'i. Yadda kasance aka ce masa ya za a samu ba ice idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. In ka tashi shigo zuwa sallah to ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikinta. Kaga tun daga bakin gate za ka ɗauko duk wata waya taka ka kashe. Don wani in ka shigo cikin masallaci balle an kira sallah, duk wanda ka gani za ka zauna tamkar baka san shi ba, bai san ka ba. Haka na biyu. In ya tashi a ainihin misalin an ce kafin a kira sallah yakan magana da mutane, yakan yi dariya, murmushi, yakan menene da kaza, yakan yi harkoki na gida, yakan mai, amma in aka kira sallah yakan juye kaman bai san ba, ba mu san shi ba. Ba ka shigo masallaci ka ga wai akwai wani ka san shi, ina ruwanka da shi? Wani malamin ka ne ka ƙyale shi, nan ba gaban maluntaka ne ba, ku bari ku fita waje. Wane ainihin ɗanka ne, babu kawai nan fama ake, an zo gaban Allah daidai ake sawasiya. Wannan shugaban ƙasa ne, wannan gwamna ne, wannan wane ne, ba abun da ya haɗa ka da shi. Shi ne da ƴan kuma kansa yana gudu kada abokan gaba su bai ka, ba abun da ya haɗa ka da shi. Ga ka gashi ba ka ce za ka bashi hannu, ya haɗa ka da shi ba wurin sa ka ba. Ko ya zo ya yi sahu da kai bai kamata kalle shi ba. Abin da ya kawo ka shi ya kawo shi. Bai da komai har duniya ba tashi ba ce ba ta Allah ce. Abu Hazim ai ya ishe mu misali. Aka ce rubuto mana takarda matsalolinka ainihin da za a samu abun nan ɗinsu tun da akwai. Sai ce na riga na kai takarda ta can wurin wanda bai ajiye ta. Abin da ya bani ya ishe ni. Abin da bai bani ba ya riƙe, na haƙura na tsaya a nan. Akwai hikiman da ya sa ya riƙe shi. Ɗan adam dai ban kai masa complain.
To saboda ka wannan sallah ita ce mai da idan ataita ila fa farrat qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli li wajhihi. Mai alam ya gama. Sai dai ana karantawa ne ba da shi'uri ba, ba tare da tadabburi ba, ba tare da kaza ba. Yace duk abin da kake a sallar nan Allah ba kake wa. In ka ɗaga hannu, ka ɗaga hannu haka Allah ka ɗagawa. Shi ya ce haka ike so. Ka ce Allahu Akbar. In ka dawo da hannunka ka sa dama akan hagu, haka ake tsayawa a gaban Allah. Lokacin da ina kallon abin da mafi yawanci ake kallo, na ga wani shugaban ƙasa an yi layi wa attajirai ko da ma'aikata ne za su gan shi ya taho. In yana tahowa dole ba dama ka ajiye hannunka a gaba, dai ka kai shi baya. Kafin a zo kai security sun biyo masu kwaɗin nan sun sa hannunka nan, Alhaji, sa hannunka nan, sa hannunka nan. A baya kuma suna kallo, sai an zo kanka tukuna shi wancan ɗin zai kalle ka, to ba shi hannu, sannan za ka fito da hannu. In ka gama kuma mai da shi. Wancan ma haka, in ya tsallake shi kenan, dama an ajiye wanda za su yi musafaha da shi. To za ka tsaya gaban shugaban ƙasa sai an nuna ma inda za ka tsaya, sai an nuna ma inda za ka sa hannunka. Me ya zaton ka tsayewa a gaban Allah? Subhanallah. In an gama nan kuma ga kalmomin da za ka faɗi ka shiga cikin fadar nashi. Ga abin da za ka fara roƙa wanda zai fi komai. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, kaman ga ka gashi yana kallon ka, kai ne baka ganin sa, sai dai kana ganin sa a zuci. Allah ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Ai da ka so ta zaka ji tsoron ma faɗa masa ka. Zaka ji tsoron ka ce masa Allah i kaza. Dole ka kama kyarma. Ka gama wannan sannan ka yi tsit ka mulmulo Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kana gaban shi yana ce hamidani abdi. Ar-Rahmanir Rahim. Kaman a fadarsa yana zane yana ce mala'iku asana alayya abdi. Maliki yawmiddin. Yana nuna majjadani abdi. Ai kaga nan ko da misali za ka da ka ajiye Fatiha da zan da zuwa daki daki daki. Abun ya kai ka jaddada irin wani imaninka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu inna liman kenan. In ma ba kai liman ne ba, mu musulmai kai ɗai muke watsara. Wallahi ba wani mahaluki da za mu bi. Hai wannan yadda su ɗai. Daga nan ƙarya mutum za ta bayyana. Sau nawa kake fifita duniya? Wa iyyaka nasta'in. Kai ɗai muke neman taimakon. Kaga lokacin nan in kana da buru ai abun zai dame ka. In kana ba sai an ce maka jira ba, ba sai an ce maka rabu da bokawa. Ai wannan ma duk mai irin wannan ba ma yadda za a yi iji tsoron wani Allah ko bi wani Allah. Allah ya ce lokacin da gana ce haza baini wa baina abdi. Khalas intaha. Komai ya kammala yanzu. Bawana bayina sun kai bayi. Su faɗi ma matsalolinsu. Shi kenan matsalolinmu ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Allah ghairil maghdubi alaihim. Wala dallin.
Shine babbar buƙata. Ita ce matsalar mu a duniya. A ƙarshe kana kaiwa haka in a bayyane ne ainihin mamu ma za su ce Allah amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa, amin kenan. Shi kenan an baka wanda kenan. To har ana irin wannan sallah, to dole kana irin wannan sallah za ka canza, za ka dinga kintsuwa. In dai irin wannan sallah mutum to zai daɗa samun ci gaba. Za ga mutum yana mermerewa a kullum, yana ƙoƙari yana barin muya ko za ga yana ragewa harkansa. Ɓangaren shaiɗana za ga yana ƙasa, yana ƙasa. Ɓangaren bautan Allah za ga yana haɓaka, yana ɗan tasowa, yana ɗan tasowa. In mutum ya miƙe wannan abun sai ya kashe sauran duka, sai ya ƙone sauran duk wani tunani tare da mutum. To wannan shi ne khushu'i a sallah. To don haka ma za ka iya shigo masallaci ka ga babu wannan khushu'i. In dai irin wannan khushu'i ne, kusan sai mu ce kamar mun zo lokacin ba khushu'i. Wannan kenan. Da haka nan wannan shine inna salata tanha anil fashai wal munkari, irin wannan sallar. Qala al-Qasimi fa in qulta kam min musallin yartakibu wala tanhahu salatahu. Dai da daman yau masallata suna aikata abubuwan aika-aika, sallar ba ta hana masu munkarai. Za ka iske mutum ya zo masallaci yana ɗaukan ainihin yana sata. Ba muna maganan waya halal ne ko waya haram ne ba, ba wannan layin muke ciki ba. Amma akwai wanda in suka je sanarwar ɗaurin aure, yar wane ne da ɗan wane a masallaci kaza, za su zo masallaci musamman don yin sata. A ɗau mashin, a ɗau keke, takalmi ba a magana. To wani dai kirista dai ba zai zo ya sata nan ba. Domin kirista abin da ke damu shi ba duke ku dame ku ba, addinin ku dame shi. Cikinmu ne ake samu wannan barayi. Wannan sata akwai ta a maza, akwai ta a mata. Sannan ka samu tsagero so kuma nan masallaci za su zo neman mata. Matan ma haka za su zo sallah, kaga sun tsaya suna aikata aika aika. Akwai wanda ba a iya musu magana. Su kira wannan su tattauna, su kira wancan su tattauna, su kira wannan su ba tsoron Allah a ciki. Qultu, nace as-salatu allati hiya as-salatu inda Allah. Sallah wacce take sallah ce a wurin Allah ta'ala, al-mustahiqqu biha thawab, wanda ta cancanci a samu, wanda ake samun lada da ita, an yadkhula fiha muqaddiman littaubatin nasuhi. Mutum zai gabatar da ainihin tuba kafin shiganta. A kullum dole mutum dinga jaddada tubansa. Tuba ba Allah na tuba ba, ainihin akwai laifuka laifuka wanda mutum ya fara barin su, to ya ba su. Annadamu ala ma fata. Da niyya Allah ya huda. Wa taraka al-ma'siya fi sa'atiha. Hadha bayna al-'abdi wa bayna khaliqihi. Mutum ya cika wannan akan sakunansa, shikenan wannan ya gama da ɓangaren Allah. In akwai haƙoƙin wani, to ya neme shi sasanta. Na huɗu, an yadkhula fiha muqaddiman li duk sallar da zaka zo kafin abun nan sai ka sake jaddada tubanka. Dan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, dan kasuwa wajen ɓangaren riba, ma'aikacin gwamnati wajen cin hanci da saba alkawari da almundana a wurin aikin ɗin, da yadda ake da sata da ake yi, mutum nuna tubansa nan littaubati annasuhi mutayaqqinan ma ko muttaqiyan, ina mai katanga da Allah, li qaulihi ta'ala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai kawai Allah na karɓan ibada ne daga mai takawa.
Allah na karɓan ibada ne daga masu takawa. Takawa to ko mun yi ta a wancan babin ko? A wacce sallar. To wannan takawan nan, masu wannan takawan nan ne ɗai ake karɓan ibadar su. In ko ba haka ba, mutum na Nana kwaramniyansa. Sai ya je lahira ya tsinci abubuwan da yake zaton aikin lada yake kuma ba lada yake ba. Ya sanu annahu yuhsinu sun'a fa yajidu nafsuhu bil aksi.
Wanda ina gabatar da tuba, wurin gabatar da tuba.
Eh? Zuwan sallah. Duk zuwan sallah. Yanzu misali a ina yayin da mutum zai je gidan shugaban ƙasa roƙon abin da zai roƙa, ai tun kafin ya shiga ya kaddara duk abubuwa, duk tambayar da za a yi masa ya kaddaro da ita. Tun da menene ba zama zai bai gwaje. Ka san laifinka, ka san na ƙasanka, ka san inda kake da rauni, to nan wurin za ka irin tuba na ba irin naka ba. Irin tuban wancan ba irin nawa ba. Tunda ni san abin da nake wa Allah, na san abin da nake wa mutane, kai ma ka san abin da kake wa Allah, ka san abin da kake wa mutane. To so da ka sai ka tuba tsakanin da shi. Ba a kama ka da laifina, ni ma ba a kama ni da laifinka. Na san laifuka na, to ka san naka, kai ma ka san naka. Shi ne kawai nan ne za ka nemi Allah tuba. Tunda ba wani ba karatu ne tuba ba, Allah amna tuba, Allah na yi kaza, wannan ba karatu aiki ne, ka san aikin a zuciyarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To kenan malam, a nan mutum zai hararo laifin da yake, sai ya hararo tuba a zuciyar shi kuma yi nadama a zuciyar shi kenan.
Eh, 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 kamar misali na ce misali sai ɗan kasuwa ne, a ya san inda ke almahana mundahana, kwanan da ke almundahana. Misalin ɗan kasuwa ne yana kwangila, ya san ga inda suka haɗa da wanda ya kaza, to ya daina haɗawa. Yanzu ya abu nan ɗin, yana nadaman ƴan kuɗin da ya samu a nan. Ya san wannan. Ma'aikacin gwamnati ne, ya san haɗa baki da aka yi aka kwashi kaza. Ya san ranar da zai wani abun sa bai aiki komai ba. Illa ya kace ya sa hannu. Ba a magana wanda zai dinga sa a hannu wata ya zai karɓi kuɗi kawai. Ba a maganan wannan. Ya zo ya sa hannun, kila tica ne, yana zaune a makaranta sai ya kwana 7 bai shiga aji ba. Wanda ma zai same shi zage shi daga sama har ƙasa. Ustazu ne aka ɗauke shi aiki, sai ka ga yadda masa ce masa Allah ya gafarta wa da dai kana da wata matsala ta babu ka za ku haɗu gaban Allah. Ran da nadama ta zama mutum ce to yanzu ka aiki yake yi a inda yake aiki, ya san ran da je aiki, ya san ran da ya zauna bai yi aikin kawai ba, yi ta dibi-dibinsa, yi ta zirga-zirgansa, to za ka yi nadaman wannan. Kowa ya san laifinsa. Ya taƙabbalu Allahu min almuttaqina wa yusalliha, nan zai yi sallah khashi'an bil qalbi, zuciyarsa ce can take ta farfasa, wal jawarihi, gababuwa su biyo baya. Thumma yahuduha, idan kuma yayi sallan ba ibada ba, ibada ba ta kaiwa wurin Allah ya da escort. Yadda ka san ka tashi daga Kaduna zuwa Birnin Gwari, to akwai 'yan fashi daga nan zuwa wurin Allah. In ka yi sallar ka gama, kafin ka tsallake akwai maƙiyanka, maƙiya Allah, maƙiya kakanka, su kuma su ce ka yi ibada mun ji a masallaci, mun ga inda za ta bi ta je wajen Allah. Daga nan rai al'amaratu bisu'i ta ja daga da rundunar shaiɗan. Hawa in ta yunƙuro, shaiɗan ya mara mata baya. Daga nan duniya ta kullo ta ce to za ta sai aikinka. Irin wannan ibada da ke za ta saya tana so. Ita ma in ka sake ƙarshen ta sai ka dinga amfani da addinin ka kana neman cin abinci da shi. Wani bawan Allah yana cewa wallahi da in ci da addini na kwanda in ci da garaya.
In koma makaɗin kalangu, in yi rawa, in yi kiɗa, dinga samun taro sisi, in ci abinci, ya fi in dinga ci da addini ma. Daga nan kaga wuri uku, idan nan ta fita ibada, can ta haura, nan ta tsallake da jibin goshi, saura ɗin ƙarshe. Shaiɗan nan kuma yana ihu, lalle ne ibada nan ka ta tsallake, maza ku kammar. Ina na sama, ina na ƙasa, ina wane ne mutane da aka ɗebo su ɓata masa wannan aiki, ina shaiɗanun da ya samu daga cikin mutane, ina shaiɗanu ƴaƴansa zalla matsiyatan, duk gaba ɗaya haɗu. A haka aikinka zai furmutsa ya tsallake je wajen Allah. Ba mu mamaki ba, ai za ka iske idan mutum ya zo aljanna, mala'iku gaba ɗaya za su fito. Haɗe barka da zuwa, a gaishe ka. Ka iya tsallakowa a haka, yanzu kai ne dan aljanna, kai a gaishe ka. Su buɗa ma wurin, a gaishe ka, ka yi aiki. Salamun alaikum. Tibtu. Fadkhuluha aminin. Da kana juya ce shiga ciki kaɗan huta. An sha fama. Alabashi masu neman labari za su je su ji labarin yadda aka yi ka tsallake. Lokacin ne ba da labari. Za su wurin neman ka, ya aka yi ka tsallako. Matar ka ta aljanna za ta tambaye ka can huraye ne, kai mai gida, wai ko ya aka yi kai haka? Wannan abun da kai wa aran gama da kai da shaitan, aran gama da kai da hawa, aran gama da kai da a ainihin duniya, duk za ka dinga ba da labari. Kai ai huɗu da ko yana da labari. Wanda aka fi da shi da rai akan musulunci. Wancan da aka yanka shi akan musulunci, aka ta dinga juya shi, ya ce na fiskantar da fiskata zuwa ga Allah, ce ku juya shi. Na yi kaza, zai ce ku kifa kan ƙasa. In ce to ai ƙasa ma min haka na kana kuwa ce kada ka yanka shi kawai. Ai na da labari. Kuma bai canza ba, bai fasa ba, bai yi gigau ba, bai yi wata wata ba, bai yi wani tarantadi ba. Ko Imamu Ahmad, a yi duka, a juya, a yi menene, a zo da nasiha. Kaga Ahmad, wallahi ina tausayin ka, ba na son in kashe ka. Kaga irin ka mutum nawa na kashe, kaga kaza kaza, kana wahalar da kanka. Ni ban ga dalilin inda zaka zauna ka dinga azabtar da kanka ba. Menene zaka ce? Ka faɗi ko da abu ɗan ƙanƙani da zai zama hujja a nuna wa jama'a ainihin kaza kaza. Ce a'a, ina nan ya yanzu ku kawo min aya ko hadisi, shikenan. Ce baka shirya ba shi har yanzu. Masu arziki fita kawai, ji ka huta ranka da kana azumi. Kana azumi, wurin nan akwai rana da yawa, shiga inuwa. A fara tikan shi. Mutumin da yana da Alkur'ani, yana da hadisi miliyan 1, yana da fiqhu, yana da wane ne, ana dukan shi akan Allah. To haka innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ko wannan ka kalla ka gano kanka menene kai. Ma'ida aya 27. Wa yusalliha, ya sallace ta khashi'an bil qalbi wal jawarihi. Thumma yaquduha, nan nake ko, sannan ya tsare ta daga nan, daga riya, daga sum'a, daga wane ne wa'annan ɗin nan, daga mai saye duniya kenan, ba da an yusalliha. In ku ba haka ba, daga nan ta rushe. Fala yahbituha fiha sala, fala yahbituha, ba zai bata ta ba. Irin wannan sallah fahiyar salatu lati tanha anil fahsha'i wal munkari. Kada ka ɗauka duk mai sallah zai samu wannan. Kamar ne a ce maka la ilaha illallah mabudin aljanna ne, ba ta kowa ce ba. In ka zo da la ilaha illallah mabuɗi ne, in babu haƙoranta ba zai iya buɗewa ba. Ko ya shiga ka zai tsaya. In ba ka zo da ita da sharuɗanta ba da abin da take nema.
La ilaha illallah nauyinta ya fi sama da ƙasa. An gaya wa Annabi Musa, kaga la ilaha illa inda sama da halittun da ke ciki. Allah ba halitta ne ba. Inda ƙasa da halittun da ke ciki da abin da ke tsakani, a tara su a ɗora su a ɓangare, a ɗauko la ilaha illallah a sashi a ɓangare, la ilaha sai ya fincike su gaba ɗaya, sai ya juyar da su. To amma ba ta kowa ce ba za ta yi wannan nauyi. Wani na nan yana la ilaha illallah amma ba za ta yi masa wannan nauyin ba. Dole sai an biyo ta da sharuɗanta, ainihin da abun da take nema ana ce masa muqtadiyatiha. Sai an san ma'ananta, a san rukunanta, a san sharuɗanta, a san abin da take nema a aikata, kuma a aikata shi. Shi ne za ta yi mutum amfani. To haka sallar. Wa qala al-Maruzi wa madaha Allahu ibadahu al-mu'minina. Allah ya yaba wa bayansa mu'minai fa bada'a bi dhikri salah qabla kulli amalin. Hai isa tun maganan da ake ta muku musamman yara, kun ga sallar nan ko komai ya jagwalgwale, ko mu dage daga sallah kila mu iya aikata sauran ma. Ko fa ina aiki ya san wahalan aiki, ba wai mai magana ba ya jin wahalan aiki ba, ina aikin da wahala. To amma muna neman hanyoyin da za su tallaba mana ne, muna neman abun da zai tallaba mana wajen bin waɗannan dokokin. To daga cikin abin da zai tallaba mana kiyaye sallah, sai Allah ya sa mana hannu. In ka lura ma ainihin ne ake roƙon sosai. Qala ta'ala qad aflaha al-mu'minun. Tabbas masu imani habaye sun rabauta. Sai dai waye mai imani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sune waɗanda masu khushu'i a sallarsu. Khushu'i, khushu'i shine wancan. Famadahum fi awwali na'atihim bil khushu'i fiha. Kaga nan an yaba wa mu'minai farkon siffansu da khushu'i a sallah. Kaga ba sallar ba, abun cikin sallah ake magana. Sallah kayi sallah, yaya tana da rai? In mutum ya yi sallar nan ba ta da rai, to fa tamkar ba komai ne. Thumma a'ada dhikraha, aka sake maimaito da sallah a ƙarshen fi akhiril qissa, a ƙarshen qissan, i'zaman liqadariha, don darajanta ƙadararta, darajarta fil qurbi ilayhi, wajen samun kusanta zuwa ga Allah. Gaskiya ne malamai suka ce man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Har baka sallah baka cikin lissahi, ko da kana yin ta cikin shagala baka lissahi, sai ka dawo da rayuwarka gaba ɗaya a duk anda kake tunaninka da sallah ka dinga yin irin wannan sallar. Saboda haka nan haka malaman islamiyoyi, ku mayar da hankalinku cikin wa'azozi da za ku yi musu, ko da ba ku karanta littafi ba, yaran nan na koya daga gare ku, ba sai kun sa littafi kamar yadda za mu samu dinga karanta. Nan ana karanta muku ne ku masu koyarwa, kuma yaran masu biyo ku za ku samu sauƙi sun iya. Yi isa daga cikin ƙa'idar muke cewa duk wanda bai zuwa masallaci ba mu ɗaukar ɗan shi, kuma wanda bai zuwa masallaci ba za mu ba shi koyarwa ba, tunda bai san manufanmu ba, bai san me muke nufi mu cimma ba, ya yi karatu ne kawai, an bai san manufanmu ba. Sai isa muke son wanda zai tafi da mu, muna fata mu tafi da shi da zuciya ɗaya.
Wannan tsarin da muka ɗauko da tafiyar da muke yi, idan bai maka ba, kada ka cutar da mu, ka cutar da kanka. Dan Allah ka haɗa ina ka ina ka ka satule, kana nan musulminka, kana nan, ba mamaki ma in ka bar nan ka shiga aljanna da wuri. Ba ta nan ba. Amma ba ma son yadda muka shirya, muna son tsarin mai tafiya a haka, ka zo ka canza mana. Shi isa muka ce farko duk makarantunmu wanda aka zauna da shi shekaru, an ce ne ba za mu ɗauki yaron wanda bai zuwa masallaci ba. Amma daga baya ne, bayan an zuba musu ido, aka tafi aka dinga ebo mutanen da ba mu da alaƙa ma da su, hatta ba su san ma manufan mu ba. Kuma manufan ma an kasa iya yaɗa ta. Me muke so mu cimma? Me hikimar da ake so za a sa yara na makaranta? Ga dalili, ga abin da muke nema. To saboda haka nan su san cewa ga kayan ƙa'idodi, ga yadda za a biya kuɗin makaranta a kan kari, kai kuma malami za ka tsare amana, ga abin da muke so ‘ya'yan nan a mayar da su. Ko malamai wasu jama'a ne da aka ɗauka na musamman, muna son ‘ya'yan nan ku ba su saiti ga abin da muke so ku cimma, ba karatu da rubutu ba muke so su cimma. Ba tunanin a zo a yi sauka, a yi ɗinki, a ci abinci, a sharalle, a kwatalle ba. Ba wannan ne ba. Tarbiyya muke so su taso da ita. Tarbiyya ta addini, tarbiyya ta son manzon Allah, tarbiyya ta son Allah, ta son manzon Allah, ta son addini musulunci, ta son al'umman musulmai. To kako babu yadda za ka ba su abin da muke nema ba kana tare da mu ba. Sau da dama mutane za su je su ji huɗu ba, ga yadda aka yi bayani, ga yadda aka yi bayani, to sai a ce eh, gaskiya mu ra'ayinmu ya zo ɗaya da wannan magana ɗin, mun kawo ƴaƴan mu wurin ɗaya. To malaman da suke koyarwa ma ba su zo wasu kuma. Tunda za ka karanta aya ka fasara sai yadda ka waje ta. Saboda kana thumma ada dhikraha, aka maimaito da ambaton ta fi akhiril qissa i'daman liqadariha fil qurbati ilayhi. Walamma a'adda lil qa'imina biha, lokacin da aka yi tanadi wa waɗanda suke tsaye da sallah, al muhafizina alaiha min jazili thawabi, na babban lada, wa na'imil ma'abi, da kyakkyawan makoma. Faqala wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Sune wa'annan da yuhafizuna ala salatihim, suna tsare sallarsu, sun tsare lokacin, sun tsare khushu'i, sun tsare ta'ajabi. Ula'ika humul warithun. Wancanan ka su ne masu gado. E, domin aljanna Allah zai bayar da ita gado, don dukiyar gado kafi tabbas da ita. Tunda ta samu ba da wahalarka ba. Saboda kana haka nan dukiyar gado, haka za ka samu aljanna. Wannan aljanna ba aikin kai ba ita ba. Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Su ne masu gadon aljannan firdausi, wanda su ainihin masu dawwama ne a cikinta. In sun shiga, sun shiga kenan, ba maganan fita. Tare da su ma ba sa neman fita, to kuma ma ba ma za su fitan ba. To wannan shine duk in ka duba ƙashin bayan siffan muminai, sallah ne, da ita aka fara, da ita kuma aka ƙare. Mata, kuna da matsaloli a sallah, kamar yadda maza muke da matsaloli a sallah, kamar yadda 'ya'yan ke da matsaloli a sallah. Wanda wannan lamarin iyaye sai an jajirce, aiki ne gashi nan jiki, sabulun ma babu.
Kana idza qama ahaduhum yusalli. Ya kasance idan ɗayansu ɗayan muminai ya tsaya yana sallah, ya habur Rahman. Yana tsoron mai rahama. Kana magana da Allah, ba ka magana da Allah da fushi, ba ka magana da Allah da yanga, ba ka magana da Allah da jiji da kai, labudda ka karyo. Kamar da kai magana jiya. Suna jin tsoron mai rahama an ya shidda basarahu ila shay'in. Mutum ya kafa idonsa zuwa ga wani abu. Aw yaltafita ko iwaiwaye, aw yuqallibal hasa ko ya taba tsakuwa. Misalin a ce maka in dai mu'mina ne, wallahu kila daga ɗakin ka ka taho da kiyashi, ka ji tafiya ka yi haka ka shafa. A gaban Allah ba ka shafa wani abu. Ya kamata ko ya wajaba ka tsake don ka ji tafiyan wani abu ko wani abu na cizon ka, ka shanye. Imamu Malik, Allah ya ji kansa, ba sallah yake ba, yana karatun hadisin manzon Allah, ba zai yanke ba. Kunama kaza ta cije shi, ko kunama da ta cije shi sau kaza, ya sa hannu ya mutsutsuke ta, tunda dai iyakaci ta daɗa harbinsa a hannun, amma dai ba za ta ƙara wani harbin ba. Ya yi shiru, ta dinga harbinsa kawai. Ita tana takure. Zafi ya ishe ta, ta motsa ba inda za ta fita, ta sake kafa masa cizo. Ta motsa za ta fita babu wuri, ta samu takura, ta harbe shi haka ta dinga yi. Sai da aka yi na gobe kawai. Kana ga wannan zai motsa a sallah? Akwai abin da yasa ba ma iya irin wannan sallah, saboda ba mu san girman Allah ba. Wallahi ba mu darajanta Allah mafi cancantar darajantawa ba. ‘Yan uwa, magana nan ba nan za ta kare ba, tafkiri ne. Dole ne kuma a ci gaba da karatun tauhidin sunayen Allah da siffofin Allah. Sannan almajirai ku sani ba fa za a je a haddasa da mutane almaliku al-qudus assalamu al-mu'min la. Sunan za ku nemi bayaninsa da abin da yake nema a wurin jama'a. Da sunan ka karanta as-sami'u, gaskiya ne, Allah na ji, kai ma kana ji. To a jin Allah laysa kamithlihi shay. As-sami waye yake ji? Yana ji duk abin da bayan su suke faɗi. Kai ɗin nan ɗaya ne daga ciki. To da sharhin da ya dace da kai, da ya dace da kai da ɗalibanka, da irin abin da zaka iya rabton su da abin da zaka haɗa. A sharhi ba a ce ma ga yadda zaka ce, ga yadda zaka ce, da fasaha ka da sauransu, ka shigar da abin da zaka shigar, da irin 'yan misalan da za su iya zuwa maka. Take a nan kowanne cikin ku da kai mai magana da waɗanda kake magana da su, kai karan kanka za ka gano lalle baka girmama Allah abin da fi cancanta ba. To saboda haka nan irin littattafan da ake samu irin wannan ba irin aqidatul wasitiyya. In an ce nuniya ta yi girma, amma dai labudda min mithliha. Kana idza qama ahaduhum yusalli yahabu Rahman an yashudda basarahu, bai kafa idonsa, ila shay'in aw yaltafitu aw yuqallibu al-hasa. To kaga zaka ga misali yanzu ƴaƴanku idan suna sallah, wannan taka kafan wannan, wannan taka kafan wannan, a ƙarshe ma sai ka ji dunduti. In kana sallah a bayan su, sallar ka sai dai illa masha Allah. To in suna haka, ai ba kora su za a yi ba, zama za a yi da su dole haka. Ila a ɗauki matakai, a yi amfani da fasahohi da ake da su, a yi amfani, amma babban fasaha a fara tsoron Allah ta. Don ya dace mutum ya koya wa ‘ya'yansa kuka, ya saba wa da ɗalibansa kuka a darasi. A darasi kana masu bayani, bayanin ya ishe ka, ya kai ma makaiwa, to za su dinga jin magananka, za su dinga jin magananka.
An yaltafita aw ya ce abun mamaki, wai wani ne yake ba da labari, wata ma'aikata ce aka buɗe ta ba da tarbiyya. Ana cewa wai ai ma an fuskanci ba musulmi aka samu ba za a samu irin wannan ba. Ma'aikata ce musamman daga Majalisar Ɗinkin Duniya. To shine ɗaya daga cikin ma'aikatan ne sun je suna wajen gyara halayen wasu 'yan duniya, wanda ta kai wani ya haukace, wani ya yi menene da ije. To galibanin wayan da ake turawa ake sa masu ba da tarbiyyar addini wa'incan su suka fi yawa wanda ake turawa. Ma'aikatan na nan a cikin mutum nan a yankunan mu, amma su aka fi turawa. To shine aka zage wani mai kishi ce to a sa musulmai ma a ciki, to a ma musulmai sun shine dai abin da ke son kai kwa kai sai ya tashi je yi musu ko a halar yake musu karatu ko menene yake musu karatu. Kawai da ya tashi sallah malam bai san yayin da ya aka hauya aka gangaro ba, kawai sai ya fashe da kuka, ya kasa karatun suran da yake. Abin da ya akwai yara suka dinga dariya, sai dariya kyar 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 kyar. Mu wani tan yi miki na ce abin da kuke ba daidai ne ba, tun yanzu ya za a yi kaza, wallahi na riga na ganku, sai na rubuta sunayen ku. Ana sallar, aka gama sallar, ana tsamman za a kawo musu a hukunta su, aka ƙyale su. To duk wannan maganar da ya faɗi, arne da ke shugabanta bai ce ka rubuta wannan cikin rahoton ɗinka. Shi wannan irin ku ake nema ka rubuta rahoto a cikin report ɗin da za ka rubuta abin da ka zo kai. Ka yi sallah, ka yi kuka a sallan arne, sai ka rasa ma mai me suka karanta a kai, me suka hango a kai, menene ce irin wannan. Ana so kwata-kwata a raba su da duk tunanin duniyar nan, a haɗa su da Allah. Amma ba shi ne shi ne yaltafita aw yanqalibal hasa aw ya'basa bi shay'in aw yuhadditha nafsahu min sha'ani dunya, ko ya kawo wa ransa labarin harkar duniya, illa nasiya, sai dai inda mantuwa, ma dama fi salatihi, ko lokacin da yake cikin horo. Wa qala al-Ghazali rahimahullah: Ilam anna al-khushu'a thamaratul imani.
Amin.
Ka sani khushu'i sakamako ne na imani. Imani ne idan ya jika, ya jika, ya jika, ya nuna, sai ya haifar da khushu'i. Wa natijatul yaqini, sakamakon yaqini alhasili bi jilalillahi azza wa jalla, wanda ya samu ta dalilin girmama Allah mai girma da ɗaukaka. Eh? Ban ji ba? Oh, a bi jalalillahi akwai ɗigo, akwai ɗigo. Bi jalalillahi, ai kaga ba zai ɗauki bi halalillahi ba. Wa man razaqahu wa min rizqihi wa man razaqahu dhalika yakunu khashiyan. Duk wanda aka azurta shi wannan, to kuwa zai zama mai khushu'i, mai khushu'i fi salati wa fi ghairi salati, a sallah ko a wani sallah, bal fil khalwatihi, haka ko a shi kaɗansa, wa fi baitil ma inda qada'il haja, haka in yana da ɗakin ruwa, ina cikin ɗakin ruwa, ana kiran bayi ɗakin ruwa, dauratul miya. Hatta a cikin ɗakin bayi zaka ji tsoron da zai zo ma, to zai zama nunki wancan na masallaci, wannan na haka. Fa inna mujibal khushu, mai wajabtar da tsoron nan, mai kawo tsoron nan, ma'arifatu ittila illahi ta'ala, sanin kallon Allah ga mutum. Kai kaga ilmun lahi kenan, al-alim, wanda albasiru zai shiga ciki daga cikin sunayen Allah. Abinda zai sa ka firgita lokacin da kake aboka, tuna Allah na kallon ka. Ka tuna Allah na sane da lungun, ba sanin ɗaya ba, yana ma kallon ka. Alalimu ne, ya san anguwa a duniya gaba, ya san nan kinkinan.
Sannan kuma a cikin ya san guda-guda. Yana kallon guda-guda. Yau guda-guda kaɗai yana kallon zuciyar kowa. Ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah laisa kamithlihi shay. Kada kai tunan ka ce wannan ba zai yiwu ba. In kai ne aka ce kai shi da ba za ka iya ba, amma Allah shi zai yi wa wurinsa. Ba irin ka ba ne ba shi Allah. Don haka nan yana kallon kowa, yana jin kowa, yana sane da kowa, yana taimakon kowa. Yana. Alal abdi wa ma'arifatu jalalihi, da sanin girmansa ne zai ba mutum irin wannan khushu'i. To wannan khushu'i kuwa shi zai sa Allah ya yarda da mutum. Wa ma'arifatu taqasiril abdi, da sanin gazawan bawa. Gazawa to rashin sanin irin wayannan mutum, zaka ga mutum ya gudu ba ke ce yana ƙoƙari. Waye zai iya yin kaza? Ce janayi. Ce za ka yi mana shi ce ikon lalle ba ka san abin da yake ba. Jiya na yi. Ne ban san abin da na yi wa Allah ba. Ka gani ni ban samu kaza ba. Na yi kaza, na yi kaza. Ina mai sallan da ake cewa yi, ina azumin da aka ce cewa yi, ina da mene din da ake cewa yi, ni Allah bai bani ba. Ce baka duba wanda suka yi ba, da ka duba wanda suka yi da ka yadda baka yi ba. Fa min hadhihi al-ma'arif, daga wa'annan sannan ya tawalladul khushu, nan khushu'i ke tasowa. Kana Rabi'u ibn Khusaym rahimahullah min shiddati gabtihi li basarihi. Me ayan take cewa ya yi da ya amanu ko menene ne ya gadunna ya guddu min abasari. Shikenan yana yawo da kullul mu'minin ya guddu min gada mai su rufe. To shi saboda aiki da wannan aya har sunan shi makaho. Ka san halin mutane, duk abin da ka siffanta da sai a ji an fara maka shi saboda yawan rufe idonsa. Kafin a zo akan mata masu rufe idonsu. To yanzu mata ai ba suna rufe idonsu, harshensu. Nan za a yi sallah mace sai ta tsayawa ne, sai ka ga wanda kake jin kunya ya tsaya yana wance, ko ba matarsa ba ce ba. Dole ne sai ta kai an fara ɗaukan matakai mana Hamisu. Ba ɗaga ƙafa, dole ku ne nan ne za ku yi aikin hudada kowaye kowace ce in matarka ce ka bari kun yi magana a gida. Ballantana ma wata kasan ba matar shi ba ce ba. Ba maganan jin nauyi, ba maganan ɗaga ƙafa, wane bai kamata ka yi magana da ita nan ba. Kuma bai kamata ka yi magana da ita ba da waliyinta ba. Bai yi kai magana da ita. Kaga ce a'a kai babanka ce ko baban kai kasan babanka ce, mu ba wurin mu ba babanka bace ba, ba mu sani ba. In ka ɗauko mahaifiyarka ka zo ka ajiye, ta zo ta shiga masallaci. Idan kuka gama abin da aka yi, ko ma gefe mahaifiyarka ta zo ta shiga motarka, ko kana nan kana tsaye a ƙofa har mahaifiyarka ta fito, ko ranka ya fito gida. Amma an san ba babanka ce ba, ba ku da ma da alaƙa da juna. Domin menene abin da abin ke nuna amru bil ma'ruf tadhiyya, sadaukar da rai akan faɗin gaskiya akan kowai. Wannan ya wuto. Kana Rabi'u bin Khusaym min shiddati qabdihi li basarihi, saboda tsananin rufe idonsa, ba kife shi ba haka kallon ƙasa ba, baya kallo ba, wa idraqihi yadhunnu ba'd an-nas annahu a'ma. Muna hira da wasu yan uwa, fudulu ne amma yana da amfani, yayi alaka da wannan. Mu mukan ce wa damu mai kunya, saboda idan ka bi shi sai shiru, sai mu ce kunya gare shi. Sai na ji wata kabila suna cewa makaho ne baya gani.
A wurin samun da suke cewa da mu makaho ne. Makaho ne baya gani. Mu ko auren mu sai yana gani, sai mu ce kunya gare shi. Saboda haka nan ba za a ce ana ce in kunya ce in kai damo ne. Ko haƙuri ne. Da ma kunya. Da ma kunya. To sai mu ce maka haka. To sai suka ce makaho ne baya gani. Ko idan mu baya gani. Tunda kana yana kwance in ka biyo shi din komai girmansa sai ya yi lakar. Sai ga yaro ƙarami ya shaƙe shi. To lokacin da ɗan shaƙe shi ne zai fara watsal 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 haka. Amma ya riga ya yi masa riƙon da babu inda zai masa illa. To shi ma wancan ina gani ina komai ba rufe idonsa ba, amma saboda kallon ƙasa sai aka ce masa makaho. Ya yi burkewa idonsa. Wa kana yaktalifu ila manzil Ibn Mas'ud 20 sana. Yana kaiwa ya komo wurin Abdullahi dan Mas'ud shekara 20. Fa idza ra'atu jariyatuhu, in bai wasa ta gan shi, qalan li Ibn Mas'ud: sadiquka al'ama qad jaa. Abokinka makaho ya zo. Tun da ita yarinyarsa ba zai iya kallon mace. Amma za ka yi mama ku duba, dole mu dinga kallon juna, mu dinga sanarwa da juna. Ciki an ce ya kamata ka samu aboki mai gaya ma gaskiya. Mutane haka suke haska mace. Ba da fitila ba, da idonsu. Mace za ta zo ka gaya mata abu. Kamar ka ce sai da Allah da na kallon ta. Kila kana magana da yakka sai mata haka ya kura mata ido. Kana magana da matarka sai kura mata ido. Kaga daga nan sai na yan zamani sai gaisuwa. Magana banza, sannu baba. Ina wuni. Wannan yana daga cikin jahiliya. Bai halatta ka kalli idan mutum na tsaye da matar shi ko yana tsaye da maman shi, ba ka zuwa ka kura wa maman shi ido. Dole kai kalli ƙasa, in mata ɗauro dole ka zo wurinsa, to sai dai ka kalli ƙasa. Ku yi magana da shi kana kallon wurin takalmin ka juya. Haka sunna ta tanada, haka bayan Allah ke yi, haka aka koyar. Al'ama kada to ballantana da suke zaune gidan haya. Allah ya azurtar da ku da ƙa'idan yadda duk inda abin da ka samu kanka cikin arziki ne Allah ya maka idansa. To shi kenan za ka iya shiga gidan haya ba ka iya ganin matar abokinka ba. Bai halatta kuna zaune a gidan haya ka san matar maƙocinka. Ka ce ga kamarta ya kai ka ganta. Bai halatta matan maƙocinka ta wuce ka iya gane wance ne. Ya aka yi ka ganta? Don bai ka kalle ta? Za ka iya kallon ƙasa.
Akaramakallah, mahaifiyar aboki.
Eh, ita ma bai kamata ka kura mata ido ba. Tun da mahaifiyar abokin nan, ai aboki bai hana aure. Idan wannan abokin naka ainihin shi kenan aurenta ya mutu, ka aure ta. An yi a nan masallacin, wani ya ɗauko yaro ƙarami ina masa hidima. Hasali ma bai ma shiga cikin manyan 'yan kasuwan masu yaransa ba, ana aikin shi yi kaza, ana aikin sa yi kaza. Da ya mutu matarsa sai ta ce ba ta son kwashe shi. Kuma ya aure ta. Wasu daga cikin nan za su ce eh an yaka. Aka dinga haka a auren. To abokansa ko su hana ne, ya ma za a yi? Ƙannensa suka taso ko su hana ne, yaro ƙarami da aka ɗauko yanzu shi ne zai aure ta. Tabbata tsaya kai da fata shi za ta aura. A taƙaice mata aure shi. Saboda kanan Allah ya faɗi kaga ma uwar abokinka bai zai hana ka aure ta. Saboda ka yi aurenta.
Balle wannan zamani kuma ba haram da ba ko wurin Allah. Muharramatun nan ba ta ciki, ba ta cikin saba'a bin raza'a, ba ta cikin saba'a bin nasabi, ba ta cikin musahara, ba ta cikin ainihin azwajul abai, ba ta cikin uktai. Ai tsakaninka da maman abokinka nesa nesa. Sadiquka da'ama qad jaa. Fakana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yadhaku min qawliha, yana dariya, ainihin dariya irin ta mamakin ainihin abun nan ɗin ta girman abokinsa. Kaga wannan ai akwai amana. Wanda har yasa abin da take cewa a ainihin baba abokinka makahon nan. Wannan abu amrun mumkin. Kila li Amr bin Abd Qais, amma tashu fi salatika? Me yasa baka rafkanwa a sallarka? Qala aw hadithun ahabbu ilayya min alqur'ani hatta ashtagila bihi? Akwai wani magana da ya fi soyuwa daga gare ni na alqur'ani hatta zan shagalta da shi? Ai babu wani magana da zan shagalta, wato hatta irin rafkan wannan da muke ta tsaye mana rashin tsoron Allah ne. Rashin tsoron Allah ne. Tun da rashin tsoron Allah, ka tafi can ka kamo nan, ka yayo wannan, ka yayo wannan, yaye yayin da ranka yake maka kawai gari ka nemi aikin da kake kamanta. Ya Allah, ka sa mana hannu, mun ji Bahaushe. Ma'ana ka taimake mu. Hayhata, ai har abada, abada. Munajatul habibi tastaghriqul ihsasa. Ganawa da masoyi ai yana haɗe ji a jiki gaba ɗaya. Wa kana Muslim bin Yasar yusalli yawman, sallan masu khushu'i, as-salatul khashi'a. Muslim ɗan Yasar yana sallah wani rana fi jami'il Basara, a masallacin Juma'a na Basara, fasaqatat nahiyatun min al-masjid. Sashin masallaci ruguzo ƙasa. Fashtama annasu lidhalika, mutane aka rugo hayyayyay hayyayyay malam masallaci. Falam yash'ur hatta sarafa min as-salati, shi bai san an ya kawai yana cikin masallaci. Anguwa aka barko an ji rim inda za a kalla sashi masallaci na ƙasa, shi ko yana ciki na sallah, sai dai ji ana haya bayan ai sai da ya gama sallah ma ya san ana yi. A lokaci na gaban kuma ya ta yanzu in ana magana irin wa'annan ka ce ka yi ƙoƙari, sai dai al'ada ka mutum ya saba da faɗi put ya gaji kalmar ta fita, na yi ƙoƙari nan, muka yi ƙoƙari nan, muka ga abin dama muka yi ƙoƙari da muka je. Amma daga ba sai in ka gano menene ake nufi, sai ka nemi Allah gafara. Sai dai mun yi ƙoƙarin na yanzu ina zuwa ta fiskan al'ada ne kawai mun saba da faɗi, amma mutum ya yi ƙoƙari ya kaga na sake ya san yadda zai yi raba kansa da shi. Wa qala Abubakar, wannan shine sallar khushu'i, as-salatul khashi'a kenan. Wa qala Bakar ibn Abdullah, ya ibn Adam, idza shi'ta an tadkhula ala maulaka bighairi idhnin wa tukallimuhu bila tarjumanin dakhalta. Qila wa kayfa dhalika? Qala tasbigu wudu'aka wa tadkhulu mihrabaka, fa idza anta dakhalta ala maulaka fatukallimuhu bila tarjumani. Bakar ɗan Abdullahi ke cewa, ya ɗan Adam, idan kana so ko in ka so ka shiga wajen mai gidanka Allah, mai gidanka Allah, ai kaga ko wajen gona ba ka shiga ba izini, ciyaman nan dole sai an ma iso, an ma me, ko kai abokinsa ne sai an je an same shi a ce abokin nan naka, ko kai sai a ce wane ne.
Saboda an san ba ka sa shamaki gare shi, amma ba a bai shigo maka haka. To amma kana son ka shiga wurin Allah mai sama mai ƙasa. Kai, Allah ka ganar da mu wannan magana. Don ina jin bata za ka ji abun yayi ma bambara kwai. In kana son ka shiga wurin mai gidanka Allah mai sama mai ƙasa, ba mai gidanka na Abuja ba. A'a, a wanda saman nan da ƙasan nan nashi ne har lahira tashi ce. Za ka shiga ba tare da ainihin izini ba, an tadkhul bi ghairi izini. Ba sai an cika takardu ba ka rubuta ni ne wane wane ina so in zo in ganka akan kaza akan kaza, ba rubutu, za ka shiga ne kai tsaye wurinsa. Wa tukallimahu, ka yi magana da shi bila tarjumani, ba tafinta. Da kanta sai ka shiga. In kana son kai kaza ka yi shiga. Allah, ni na so ko ai zama shiga irin nan. Ina son kai bukatuna, ina son kaza. Ya ce ya za a kila wa kaifa zalika? Kala tusbigu wudu'aka, ka cika alwalanka. Yau in ka je gida ka zauna ka yi alwala cikakkiya. Daga nan ka je inda ka keɓe a ɗakinka kana sallah a cikinsa, don ya kamata a ɗakin ko kun ware wurin sallah. Galiba nan in za ka yi sallah nan za ka zo to ka shiga nan wurin. In ka kabbara sallah za ka yi magana da Allah baki da baki ba tafinta. Tusbigu wudu'aka. Wa tadkhulu mihrabaka, shine mihrabi, wurin da ka keɓe na sallah. Don kila ana ya je to ai yanzu mutane galiba ne ana dai ware wa TV wuri. Ana ware wa wurin cin abinci ko? Idan gida ya yi gida in an yi zai an yi wurin ɗakin cin abinci na musamman na baki. Akan ware wurin bahaya na musamman. Amma babu wurin nafila ta musamman a ɗaki. Babu wurin da aka keɓe musamman nan wurin zama ake a wurin a roƙe Allah. A'a, sallah ake a wurin, ƙiyamun laili ake a wurin. In ka gama mutum ya yi bacci sai dai daga sallah ne ya bai fi ƙarfinsa. Shine fa'iza anta dakhalta ala maulaka, a nan haraba nan naka in ka shiga wajen mai gidanka fatukallimuhu, za ka yi magana da shi bila tarjumani. Ba ka gani a ciki ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kafin nan duk abin da za ka ce kafin in ka yi kabbara harama ko nafila ko farilla, ka san sai ka ce Allah ka nesa ta tsakanina daga da zunubaina kamar yadda ka sa nisan gabas da yamma. Allah ka yafe min, ka wanke min zunuban da nake aikatawa irin yadda ake wanke farar tufa daga ƙazanta. Allah kaza, ka gana magana kake da Allah ba ta finta. Ba babu wani a tsakani mala'ika da zai ce Allah wannan ba wannan ka ya ce maka kaza. A'a, kana magana ce baki da baki. Allahumma ba'id. Kaga fi'ili ne na nema, ba a ce masa amri wannan. Aiki ne na kana roƙo ba'id baini wa baina khatayaya. Da sauran du'ayin da zaka yi wurin din. Ka ɗauki aya aya kana karantawa Allah na baka amsa. Ka je kan iyaka na abudu ya baka abin da ka yi magana da Allah, ka shiga ofishin Allah a cikin ɗakinka. Ka yi magana da Allah ba tafinta, ba wahalan ka hau jirgin sama ka je ka same shi a can inda yake, ka sha wahalan ka tsallake tsaro bayan tsaro mai shi wannan malice kana tare da shi da Ai wannan kaɗai in ka gano matsayinka a wurin Allah, ka san matsayin Allah a gare ka, za ka iya barin kowa a duniyar nan. In don wani ya ɓata da kai akan ka bi Allah, ga ka ce ita tafiya ba iyaka. To zan daina yi maka kaza, ce riƙe kayanka. Na kama Allah. Ina jin kuna tuna waye Zulbijadai ne ko? Wanda babbansa yake idan ka bi Muhammadu sai na ƙwace duk kayan da na yi maka. Sai ce ka daɗe baka ƙwace ba. Ya ƙwace jarinsa, ya ƙwace kaza ɗinsa, kayan da ke jikinsa ya ce tuɓe mai su ne na saya masu. Ya cire kayan, ya cire mayafinsa da gyautansa ya bashi ya zauna tsirara. Mamashi ta jefa masa wani ɗan gyale. Ta jefa masa zaninta. Shi ne ya yanka zanin biyu ya ɗaura, ya samu ɗaya yafa, ya ce ta zan tafi wurin Annabi Muhammadu. Ta ce je ka. Wannan su ne suka yi musuluncin gaskiya. Labarinsa na da tsawo, an riga an yi shi. Illa dai wannan a ce maka mutum ya cije, a ce maka za a tuɓe ka, a karɓe ɗan, kuma ba wani maka haka ba, baffanka, wan babanku ya maka haka. Ka ce eh, je ka abunka. Yanzu mutum talauci yana neman hana mutum sallah, talauci yana iya mutum kana zaune kana karantarwa wai baka da kuɗi, bari ka je ka nemo kuɗi. Ha ha, kai na kana da babban arziki. Kana ci, kana sha, har kana da riga sawa. Ƙarshe kana da mayafin rufa. Kana ma ɗan samun taro sisi da kake haɗawa har ka biya haya, kana zaune a gidan haya. Kuma sannan za ka bari baka da kuɗi, za ka je neman kuɗi. Ka ce ba za ka iya karantarwa ba, ba a yin da'awa sai da dawa. Ba ka shirya ba. Wa an Hatimin annahu su'ila an salatihi, an tambaye shi daga sallansa. Faqala idza hanat salatu asbattu alwudu'a. In sallah ta zo nakan yi cikakka alwala. Wa ataitul mawdi alladhi uridu salata fihi, nakan so wurin da nake so in sallah a cikin sa. Fa aq'udu fihi, in zauna a ciki hatta tajtami a jawarihi. Wato hatta shi bai shiga kan wurin Allah kai tsaye a gaje a kuya-kuya. Ba yi sa ake cewa mutum ya zo sallah a nitse ba, wa waƙari banda gudu. Sai ya tsaya cak, komai ne tsawarsa ta dawo masa. Ya kawo girman Allah, ya kawo ni'iman aljanna, ya kawo azabar wuta, ya kawo ya za a yi tsira, ya kalli hatsarin da ke ciki, sannan zai shiga wajen Allah. Thumma aqumu ila salati wa aj'alu ka'abata baina hajibayya. Ina sa Ka'aba a gaban idona. Inda nake kallo tamkar ina kallon Ka'aba. Gabas ɗin nan da mutum yake kallo ko alƙiblan nan da yake kallo, ya ɗauka ga ta a ajiye a gaban shi. Kuma nisansa. Wasirata ta ƙadamayya, siraɗi na ƙarƙashin ƙafa. Wannan yana da buƙata kasan ko me siraɗi. Gadan da ake hawa a tsallake aljanna kanta aƙalla a taƙaice duhu ne baƙi ƙirin, kuma ya siriwa ce. Wanda kawai ma da kallo ba ma yadda za a yi tsallake. To amma ana tsallake, akwai kaya da ke taimakawa, tana da bagwaloli dama da haƙuri da zaka dinga dafawa in ka neme su a nan duniya. Shine bagwala na farko, tsare amana. Ɓangaren dama, dangantaka, zumunci. Shi zaka dinga dafawa. Ko masu training ai za mu ɗan yara yaran ku kaɗan a yi kaga akwai inda ake koyan tafiya kan igiya. A ɗaura shimfiɗa ɗaya a ƙasa, a ɗaura murtuka murtuka a dama da hagu. Ka dinga taka kan wannan igiyar. In ka sutalo shi kenan ba bayani.
Ko kafa ka ta so talo in ku ka wance kalo dama sai kasa. Kasan nan za ka kalle ta kila ya fi hawa huɗu ko biyar. Dama an kaso talo kasa sunanka wahalalle ko baka mutu ba. Ka taka ta yi wani galau galau galau. Kana da kankame da nan dama da hagu ka taka a haka za ka tsallake. Nan fa duniya ka gauna ɗaɗɗaure take, kuma ba wani tudu na ciki ba, kuma ba haɗari na ciki ba, za ka ma faɗo ka rayu. Sai dai amma fa ka sha wahala. To haka siraɗin nan yake, nan amana, nan zumunci. Idan kana cin amana dama za ka zama nan wurin ba kowa. In babu zumunci dangi an zuga ka baka san kowa ba daga kai sai 'ya'yanka, to za ka tada nan ma ba komai. Fala to duk yayin da ya zo sallah ya kaddara sirati haka. Sannan yana kallon Ka'aba. Wal jannatu an yamini, aljanna a damana, wan naru an shimali. Wa malakul mauti min wara'i. Kuma baya ga mala'ikan mutuwa. Haka an zo sallah, mutum ya shigo sallah da dariya. Eh, saboda Allah a yi sallah a sallah ne kaga abokai na tsambulan juna. A ga ana haka yi murmushi, ai mene wannan yi magana da wannan yi murmushi, wannan yi magana da wani ma in ya tashi sai doki ɗan tsofaffi za ka suna yin wannan. Batta yara dan sun yi wannan dama musa mun da za mu masu. To amma tsohon da za ka na tsambulan har wani na iya musu wani a sallah a masallaci. Kaga sallah ba khushu. Wa adhunnuha akhir salati, kuma sallar da zan yi nakan ɗauke ta ita ce ƙarshe. Wannan ina ma mutum ina shi kaɗai ne yake yin irin wannan sallar. Thumma aqumu bainar raja'i wal khawfi, sannan in tsaya tsakanin raja, sa rai an karɓa, da tsoron kila ba karɓa ba. Wa ukabbiru takbiran bi tahqiqin, nakan kabbara kabbara da haƙiƙa ne bi huduril qalb, da gaske Allah kasa Allah kana Allahu akbar, ka san me kace? Kamar irin sama da yadda in ka ga basarake kana gaban shi kace ran kai daɗe, Allah ya riƙa maka. Lokacin da kake ce ran kai daɗe ɗin nan, Allah ya riƙa ma, Allah ya daɗa daraja, har zuci take. A lokacin nan har zuci take. Da zai ɗan ma yi ta aliki kaɗan ka ce masa ran kai daɗe, za ka yi mamaki, ashe yana ganewa. To wannan Ubangijinka aula bi hada. Wa aqra'u qira'atan bi tartilin, zan karanto alqur'ani karatu da rattalawa. Wa arka'u ruku'an bi tawadu'in. Kaga karatu da kake yi shi ma kana jin umurnin Allah kake bi. Sannan gashi ka sun koya, sun koyon nan da kai na girmama Allah ne. Da ga wanda suka saba da wannan, ko wani za su gaida wani babban mutum ko a ƙasa ya ga yayi haka. Wannan haka ɗin ne na girmamawa ne. Duk da ya saba shari'a, Allah ne ake rage tsawo saboda shi. Amma ba mutum ba. Ba a rage tsawo saboda mutum, ba durƙusawa, ba sunkuyawa. Amma Allah ne ake sunkuya masa shi kaɗai. Shi ne za ka duka da sifan dukawa da irin yadda ake dukawa. Shi kansa shar'i ne, dole ba a yinsa, mutum ba zai yi shi yadda yake so ba. Wa asjudu sujudan bi takhashshu'in, kuma zan yi sujada da tsoro. Ainihin ka duka, ka girmama Allah, ka miƙe na girmama Allah. Ai yanzu girmama Allah sai ka kai goshinka ƙasa, ka sa goshinka a ƙasa, sannan sa goshin na shari'a da irin yadda ake siffata yadda ake sa goshin. Wa aq'udu, in dawo in zauna ala alwarakil aisar, akan kwiɓina na hagu.
To mutum zai jalsatu tawarruki. Wa afrishu zahara qadamiha, in shimfiɗa bayan duga dudduge na, in shiga ciki in cake kafa. Wa ansibul qadama, in kafa kafa al-yumna, wancan kuma an shimfiɗa kafar hagu. A alal ibhami wa attabi'uha bil ikhlasi, sannan in biyo wannan da yin wannan abu don Allah shi kadai, ba don mutane su gani ba. Kaga dole a kore riya babbar da riya karamar da riya khafiyar. Lokacin nan yadda aka yi magana riya ɗin nan, don riyar nan malam ba ƙaramin ta'addanci shi ɗaya ke ta ɓangaren riya ba. Kai ibada ka gama zai ɓata aiki. Thumma la adari qabiltu qubilat minni am la. Kuma in gama ta in dawo da kaskantar da kai, kila an karɓa, kila ba karɓa ba. Ai jama'a, al'umma manzon Allah, mun shiga ka. A mun yi saka ba mu sani ba da wuri, yanzu kan mun sani, sai dai yanzu kai tsaye mutum ya dawo kan hanya ba ta dawowa. In ka dawo za ka sutale wata ran ka manta, sai dai Allah taimake ka mu ana da yawa a wurin wannan tuna ka daina yi ga wani a gaban kai na yi. To la'alla a samu wannan ta da wannan, wannan ta da wannan, wannan yi menene din wannan, kana yin dan wani abu da bai dace ba, take dan uwanka zai ce wani kakka manta fa. Wa kana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu idza arada al-qiyama ila as-salati, in ya yanke zai yi sallah, tarta'idu fara'isu. To ya za a yi maka suranta wannan kallon kafaɗansa na kyarma. Umar fa ne radiyallahu anhu ya ji motsi a bayansa, ya juya ya kalle su gaba ɗaya daga farkon su har ƙarshen su, ba wanda bai faɗi ƙasa ba saboda kwarjininsa. Daga ce ya Allah ka yi mi roƙi Allah ya raba shi da wannan abu. Ina ta roƙo Allah ya saboda kwarjini da Allah ya bashi. Sau nawa annabi na zaune, kowa na iya sakin bakinsa, amma kafin Umar ya ƙaraso, wannan zai wuce yi kaza, wancan zai wuce yi kaza. Haba, in Umar ya zo kowa sai dai magana mai amfani. Mai amfani ma ba ka iya, sai dai kai shi.